Warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraron gidan Radio Duniya FM, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku akan wannan tasha ne za mu gabatar muku da labarun rana. A yau muna ranar Laraba, 17 ga watan 7, shekara ta 2024. Maimuna Saina sama na'urar sarrafa magana, mai gabatar da labaran Hadiza Ahmad Saini. Da fata wuni lafiya, ga labaran ɗaya bayan ɗaya. A ƙarƙashin jagorancin Firaministan ƙasar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine aka gudanar da wani zaman taro wanda shine karo na tara na ƙungiyar UEMOA a birnin Yamai a safiyar jiya. Taron da zai baiwa mahalarta taron damar yin bita ayyukan shekarar da ta gabata. Abokin aikin mu Kema Amadu ya halarci wurin, ga kuma tsaraba da ya muna akai.
Zaman taron bita karo na tara da wato ƙungiyar kula da canjin kuɗaɗe bai ɗaya na sefa UEMOA suka shirya a nan babban birnin Yamai, wanda zai ba ƙungiyar damar bita akan ayyukan da ta gudanar da kuma jadawalin tsarin ayyukan da za ta shimfiɗawa, musamman na ci gaba a cikin yankuna na ƙasashen yankin UEMOA. A cikin jawaban da suka fitar, mahalarta taron dukkaninsu sun yi bayani dalla-dalla a game da hanyoyi da matakai da za a bi domin waɗannan ƙasashe na yankin UEMOA su bunƙasa da al'amura na rayuwar yau da kullum da kuma jin daɗi da walwalar al'ummomin waɗannan yankuna da ci gaban tattalin arzikinsu. Firaminista shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine shine ya jagoranci zaman taron, inda ya yi jawabin buɗe wannan taro. A cikin jawabin ne Firaminista ya tunatar da wato a mahalarta taron cewa wannan ƙungiya ta daɗe tana gudanar da ayyukanta kusan shekaru 30 za a cewa, amma babban abin da ya kawo koma baya da cikas a cikin tafiyar wannan karo na shekara ta 2023, musamman takunkumi na gera ba sabat da ƙungiyar CEDEAO ta ƙaƙabawa ƙasar Nijar, ya jayo na ƙasa sosai a cikin tafiyar wannan ƙungiya tare da gurgunta ci gaban tattalin arziki. Firaministan ya kuma ja hankalin mahalarta taron cewa ƙungiyar UEMOA an girka ta ne don ƙarfafa danƙon zumunci tsakanin ƙasashe na yankin wannan ƙungiya ta UEMOA, haka zalika da yadda za a bunƙasa tattalin arzikin waɗannan ƙasashe. Daga nasu ɓangare su ma mahalarta taron, ɗaya bayan ɗaya kowanne ya yi bayani tare da ba da ra'ayi kan yadda za a yi a samu daidaito da ci gaba mai ɗorewa a cikin tafiyar wannan ƙungiya na ganin ta sabke nauyin da aka ɗora mata na raya tattalin arzikin ƙasashe masu amfani da canjin kuɗi bai ɗaya na sefa. Daga ƙarshe dai an miƙa wato koke-koken ƙungiyar da abu da jadawalin tsarin da ƙungiyar ta shimfiɗa ga Firaminista shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine.
A safiyar jiya ne cibiyar nan mai kula da lafiyar mata da yara kai hamma da maza, cewa da CNRS, da gudanar da wani zaman taron ta a likitar garin Kolo. Taron da zai ƙara taimakawa mata a fannoni daban-daban akan sha'anin kiwon lafiyar su. Ga dai rahoton sashen Hausa na gidan Radio Talabijin Duniya ta haɗa muku. Lafiyar jiki na da muhimmanci sosai, musamman ma na mata da yara. Dalilin haka ne a ƙasar Nijar aka girka cibiya ta musamman wanda zai kula da lafiyar mata da yara kai har ma da maza, cewa da Centre Regional de la Reproduction. Cibiyar ta gudanar da wani zaman taron ta na taimakawa mata na yankin garin Kolo, wannan kuma akan mahimmancin saka sarari tsakanin wannan aihuwa da wancan aihuwa, da kuma yin gwaji na musamman akan cutar kansa na nono da kuma na bakin ma'aihuwa. Tabarakallah, masha Allah, matan garin sun karɓi kira inda suka fito da fifi zuwa wannan gidan asibiti kan samun waye kai na musamman akan planning familial, cewa saka sarari tsakanin wannan aihuwa da wancan aihuwa, da kuma yin gwaji akan cutar kansa guda biyu. Dr. Atuna Abubakar shine jagora na gidan likita na garin Kolo, ya mana bayani akan wannan zaman taron.
Alhamdulillah, mu godiya ne za mu kawo matuka zuwa ga centre kin da ya doki ya zabi district Kolo na wannan aikin, na wannan activity da za a yi na haraka planification familiale da dépistage du cancer de col. Kenan aiki ne mu nan ga district sanitaire ba mu samu yi shi, can ne centre de Niamey ake yin shi. Kenan in zai yiwu sai mutanen mu, al'ummar mu ta district sanitaire de Kolo sun ta Niamey. Allah ya sa yanzu an doko centre gaba ɗaya zo nan ga wurin mu. Kenan sai mu ce mun gode matuka bisa ga haka nan. An yi aiki, sun zo mun yi aiki tare da su, an gaya ma al'umma sosai, an ga suna hitowa a samu ayi dépistage. Kenan mu dai district sanitaire de Kolo sai mu ce muna godiya sosai bisa ga centre kin da ma'aikatan mu da shugabannin mu duka, godiya sosai. Kiran da ke gare mu bisa ga mata, harka likita Ba ma duka aikin likita da muke yi zamanto suna ga haɗin kai sosai bisa ga ayyukanmu, harkar yara bisa ga vaccination, da harkar su ma mata da kansu bisa ga harkar aihuwa zuwa CPN, zuwa aihuwa maternité, kuma da kawo yara ƙanana zuwa consultation nourrisson.
A nata ɓangare, Dr. Furera Isufu ita ce jagora na wannan cibiya na CNRS, ita ma ta yi mana bayani akan wannan zaman taron nasu.
Mun zo ne mu tallafa ma équipe kin na Kolo bisa kan hanyar planification, wani sawar lokaci tsakankanin aihuwa, mu profite kuma mu yi musu dépistage kin abun nan, dibin bakin ma'aihuwa da nono. Ban gani in babu wani ciwo gare shi, don a samu a ɗauki mataki tun bai kai ga babban ciwon ba na kansa. Kuma wannan planification ke mata suna da wani préjugé bisa gare shi, ba su wani ba mata duka ke yarda ba suna accept. Shi ne muka ci ƙara mu zo kusan mata nan mu kama ma district ga na Kwalo, a samu a waye ma mata kai su gane menene avantage kin ga na yin planification ga gare su daga yaran su. Mun zo tallafa musu ne, mu profite mu dépistage kenan ga mata.
Saka sarari tsakanin wannan aihuwa da wancan aihuwa abu ne wanda yake da mahimmanci sosai, domin zai taimaka wa iyalai su rayu cikin kwanciyar hankali, natsuwa, koshin lafiya da farin ciki. A fannin gwajin cutan kansa kuma, Hausawa dai suka ce rigakafi ta fi magani, kenan yana da kyau da mata su rinka zuwa asibiti lokaci zuwa lokaci domin sanin cikin yanayin da suke akan wannan cuta, domin cuta ce wanda idan aka gano ta akan lokaci to tabbas za a samu mafita a kai, amma fa idan lokaci ya kure to sai dai taimakon Allah.
Masu sauraron muka kuma tare da labaran suna zawa muku ne daga nan sashen Hausa na gidan Radio Duniya FM. Lokacin damana dai lokaci ne wanda mutane mafi yawa suke buƙatuwa zuwa ga gidajen sange, wannan kuma domin samun kariya ta musamman na cizon sauro, wanda ke ɗaya daga cikin abin da ke haifar da masassaran cizon sauro. Domin sanin yadda kasuwancin gidan sangen ke ci gaba da wakana, abokan aikin sun leƙa wani ɓangare inda ake gudanar da kasuwanci. Kai mu Amadu.
Yanzu dai muna cikin lokaci na damana, wanda a cikin shi ne ake samun matsalar sabro waɗannan lokuta. Wannan yasa abokan aikinmu suka kusanci masu saida wato gidan sabro, inda ake gargaɗi ko da yaushe a yi amfani da gidan sabro domin kariya ga cutar da sauro yake sakawa ga al'umma. Mun dai firanta da masu sayar da gidan sauro, inda suka ce wannan lokaci ana samun al'umma na zakkuwa suna saye domin kariyar iyalansu da lahiyar jikinsu. Haka zalika wato gargaɗi ne da likitoci da ƙungiyoyi suke ba wa al'umma ko da yaushe, su ce ku kare lahiyar jikinku ta hanyar gidan sauro da kuma ɗaukar matakan daƙile ko kashe waɗannan sauro da ke damuwar al'umma ta hanyar wato shara da watsa ruwa cikin gidaje da dai sauransu. Ko da yaushe ana gargaɗi ga al'umma a kiyaye da hakan. Su ma masu sayan gidan sauron da aka tambaye su sun ce eh, muna saye ne don mu shiga mu kare lahiyar mu, mu kariya ga wannan sauro mai turawa mutane cuta. Wannan yasa muke amfani da shi kuma muke zauwa mu sai shi inda masu saida. Wannan dai wani babban wato mataki ne da al'umma ke ɗauka don su kare kansu ga cutar sauro, wanda a koda yaushe cikin damana yake sa wannan cutar masassarar cizon sauro da ke kawo illa ga lahiyar al'umma, inda miliyoyin al'umma na ke kamuwa da wannan cuta, daga ciki saura ma na rigan mu gidan gaskiya.
Allah ya kyauta, ke mu Amadu. Zogale ko kuma mu ce moringa a harshen Faransanci na cikin cimakan marmari wanda mutane suka yi amfani zuwa a gare shi a hali yanzu, domin zogalen na da sauƙi sosai. Haka ya sa muka shigo a cikin kasuwannin birnin Yamai da kewaye domin ganin yadda saye da sayarwa na wannan zogalen ke wakana. Ga rahoton da gidan radio talabijin Duniya ta haɗa muku.
Zogale na cikin Da ke da amfani sosai ga jikin ɗan adam, kuma cikin wannan lokacin ne ake samun ta sosai a cikin kasuwanni na birnin Yamai da kewayenta, har ma a faɗin ƙasar Nijar baki ɗaya. Domin gani da ido, abokan aikin mu sun leƙa a cikin wata kasuwa domin gani yadda kasuwancin wannan zogalen ke ci gaba da wakana, inda suka haɗu da Malam Abdulaziz Isaka, inda ya bayyana cewa lallai cikin wannan lokacin ne ake samun zogale sosai kuma farashin ta na da sauƙi, amma nan zuwa gaba abin zai wuya, domin idan ruwan sama suka yi yawa samun zogalen zai wuya sosai kuma farashin zai iya hauhawa. Kuma ana fito musu da wannan zogale ne daga garin Torodi, Balle Yara da kuma Namaru, da ya amfani da wannan kira zuwa ga masu saye da sayarwa, mata kenan ko kuma maza waɗanda suke kasuwancin zogalen, da su ɗarmi aniyar zuwa saye, domin nan zuwa gaba farashin zai hauhawa, kuma za su yi amfani da wannan lokacin domin su sayi su rinka shanya, ko nan zuwa gaba za su iya amfani da wannan zogalen. A masana tarihin cimaka dai sun bayyana cewa zogale na da amfani sosai ga jikin ɗan adam, domin tana ɗauke da sinadaran wanda ke taimakawa jikin ɗan adam.
Masu sauraron mu, abin da ya sauka kenan a cikin labarin namu na wuni da suna Maimuna Sani Hadiza Amar Sani ke sallama zuwa gare ku, sai kuma wani gobe idan Allah kai mu. Ma salam.